أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Masu kallonmu da bibiyan wannan kafa tamu ta Ɗariƙa TV, kafa mai albarka wadda take kawo muku ƙayatattun shirye-shirye yau da kullum kan abin da ya shafi addinin Musulunci da kuma ɗariƙa da faidar Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, wanda tsare-tsare da suke zuwa iri da kala daban-daban, wanda daga ciki yau muna ɗaya daga cikin wannan shirye-shirye namu na filin sha'iran manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, inda mukan zo muku da baƙin fiskoki daban-daban na mawakan Annabi sallallahu alaihi wasallama a wannan zamani da muke ciki, waɗanda su ne fitattu kuma musamman a wannan gari namu na jihar Bauchi, wanda yau wannan kusan shine bakonmu na biyar, wato Alhaji Shamsu Dan Soja a wannan karo kenan. Wanda kafin mu fada cikin shirin kai tsaye, wannan shimfiɗa da muka yi na san zai tunatar da mutane abubuwa da dama da aka gudanar cikin wannan shiri, musamman daga farkon sha'iri da ya fara zuwa nan shine Alhaji Nasiru Musa Sudani, wanda kuma an ga waɗanda suke ta biyo bayansa daban-daban daban-daban. Na san mai bibiya in yana bibiyan mu to zai ci gaba da samun sabbin darussa a cikin wa'innan program da ake gabatarwa ɗaya bayan ɗaya, kuma kowa in ya zo da irin saƙon da yake isarwa a wa al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman waɗanda suke bibiyan abin da ya shafi harkan shi'iri na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da farko za mu so bakon namu ya gabatar wa al'umma da sunansa da kuma takaitaccen tarihinsa a wannan lokaci namu.
Al'umma masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala.
A takaitaccen tarihi na da sunana Muhammadu Shamsuddin Bala Arzika Winti, wanda duniyar yabon manzan Allah ta fi sani na da Ɗan Soja Mai Badagire. Ni mazaunin garin Bauchi ne, an haife ni a garin Bauchi. Iyayena ma a garin Bauchi aka haife su.
Masha Allah.
Na yi primary school a Kobi Primary School. Na yi secondary school a nan Army Barracks Shadawanka. Na yi diploma a kwamfuta a wani reshe na ATIMS. Sannan na yi makarantar Islamiyya a Madrasatul Nurul Huda wanda take Wunti Street nan Aminu Street. So da sauran kuma gwagwarmayar rayuwa dai, abinda ba a rasawa, ɗan zuwa nan neman ilimi, ɗaukan ɗan littafi zuwa nan dai haka, abin da ya kama makwabtan anguwa da kuma shi kansa cikin harkokin yau da kullum, tunda a cikinta aka girma. To wannan shine taƙaitaccen tarihin rayuwata.
Malam Shamsu Bala Arzika Wunti, ma'ana wanda aka fi sani da Shamsuddini Dan Soja Mai Badagire Jibrima. Lallai na san mutane suna yawan jin wannan suna, kuma yau gashi mun kawo muku wannan fiska. Duk da mun tambayi takaitaccen tarihi, to ka faɗa a dunkule, amma za mu so mu san, mun ji tarihin karatun boko daga primary zuwa secondary zuwa diploma, sannan kuma mun ji labarin abin da shafi makarantar Islamiyya wanda ita dama ba a gama ta kuma har yanzu ana kanta. So a ɓangaren sana'a, akwai wani sana'a da aka yi ƙarfi a kanta ko wanda aka fi sanin ka da ita?
Eh, alhamdulillahi, sana'ata wanda aka fi sani da ita shine aikin studio. Aikin studio, ina da studio wanda akalla ba ƙasar ba na kai shekara 16 ina riƙe da ita. Duk kasidun da kake ji a cikin wannan studiyon ni nake aikinta, nake fitarwa, da kuma sauran wasu sha'irai da yawa ma wanda a Bauchi yawwa sukan zo a yi musu aiki domin a inganta hidimar manzon Allah.
sukan zo wajen Na'am, sallallahu alaihi wasallam.
Na'am, to wannan ita ce sana'ata wanda duniya ta fi sani na da shi. Yawanci mutane sukan ji ayyukana, za ka ji logo wanda ake ce Badagiri Studio. To in ka ji kasida a farko an sa wannan, yana gwada ma cewa aikin kamfanina ne na Badagiri Studio.
Masha Allah. So wannan takaitaccen tarihin Alhaji Shamsuddin kenan aka saurara. Da farko, ko in ce abu na biyu da zan je tambaya shine zan tambayi malami. Akramakallah, ya kai kaman yaushe da ka fara yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam?
To.
To gaskiya in zan ƙiyasce, akwai abubuwan da nake tunawa da shi sai in ɗan ƙiyasce. Saboda gaskiya na fara yabon Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aƙalla zai kai shekara 19 zuwa 20.
19 zuwa 20.
Zuwa 20.
Na'am. Yanzu a cikin shekarunka idan aka cire 19 zuwa 20 za a samu sauran nawa?
To, bai fa a samu ɗan burbuɗi ba gaskiya, da a samu 11.
So a taƙaice dai ba a kai shekara 20 ba lokacin da aka fara yabon Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan.
Gaskiya ko kusa. Ko kusa ba a kai ba gaskiya.
Na'am.
Na'am.
An ɗauki tsawon lokaci kuma yanzu ana yin ta. So amma Malam Shamsu, me ya ja hankalinka ka fara yabon Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam musamman cikin ƙarancin shekaru?
Na'am, abin da ya ja hankalina ita ce soyayya.
Na'am.
Saboda ba ya misali ba Manzon Allah ba ma, duk abin da kake son sa kana yawan ambatansa. To sannan kuma sai muka ji Allah a cikin Ƙur'ani yana cewa Manzon Allah warfa'ana laka zikiraka. Mun ɗaukaka ambatanka. To ita kanta kasidar kaga tana cikin warfa'ana laka zikiraka. Saboda akwai abubuwan da da yawa ma ba za ka san su ba kana masoyin annabin sai a tasilar kasidu.
Gaskiya ne.
To gaskiya wannan soyayya ce ta sa ni sha'awan yabon Manzon Allah, saboda na tashi tun ina ƙanƙani ina jin ana saka kasidu na manyan sha'irai magabata baya a gidanmu, sannan kuma malaminmu wanmu ne.
Na'am.
Malam Habu, wanda kowa ya san shi a nan Madrasatul Nurul Huda. To gaskiya ya zamo cewa mun tashi mun samu a Islamiyya ana mana kasidu, sannan a gidajenmu babu wani abun da ake sawa fiye da kasidu a lokacin.
Na'am.
To gaskiya wa'innan abubuwan su ne suka kwaɗaitar da ni, tunda already dama an ɗaura ni a kai ne tun a Islamiyya.
Na'am, na'am.
To kuma sai Allah ya kawo lokacin da har nake jin zan iya ƙirƙirar nawa ni ma in yi. To abin da kana ƙarami iyayenka suka ɗora ka a kai da yayinka, ana biya muku ne kuna yi, har Allah ya zo ya baka fikiran da kana jin za ka iya yi.
Kai ma ƙirƙiran naka da kanka.
To ai kaga wannan babban tagomashi.
Lallai an yi nasara, ma'ana dai ginin da aka yi ta samu ƙarfuwa kenan, ta tsaya da kafanta yadda ya kamata.
Alhamdulillah, to gaskiya.
Lallai to wannan abu ne na alfahari wanda duk wanda suka tsaya kai za su ji daɗi kuma za su yi alfahari da haka ɗin, kusan zan ce fiye da kai. Malam Shamsu, daga wannan lokaci zuwa yanzu akalla kayi kasidu sun kai guda nawa ga Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam?
To gaskiyar magana kasidun dai suna da yawa.
Na'am.
Amma na san tun da kai mun wannan tambayan kana nufin in ƙiyasce ne. Aƙalla za su kai guda 120 zuwa da 30 haka. Eh.
Shi kasidu guda 100 zuwa 120 ko da 30.
30, na'am.
Ma'ana dai adadin kasidunka sun fi adadin shekarunka.
Ai, yawancin wani mawaƙi ma adadin waƙansa ya fi shekarunsa.
Na'am, na'am, na'am. Da yake kasidun ana yin su ne ba shekara-shekara ba. Ka san to akwai kuma wayanda yawanci suka yi ne shekara-shekara, kamar lokacin maulidi wasu lokacin suke yi. So maybe in mun sami irin wayannan ta yiwu su kuma kasidun nasu ba zai kai shekarun nasu yawa ba kenan su.
Eh, ya danganta da daman da mutum ya samu.
Gaskiya.
Misali ni da nake da studio, kaga ina da daman da idan na ce ko kullum zan yi kasida ɗaya.
Duk lokacin da ka rubuta kawai za ka hau kai aikinka.
To ka lissafa adadin studiyon shekaran sama nawa ne a hannu.
Shekara 10 sha.
Kaga yanzu in na ce ina da kasida 1000 ma ba abun mamaki ba ne.
To, ita Studio tana daga cikin abin da take ƙarfafa wa sha'iri gwiwa ya ci gaba da yin shi'iri kenan ko kuma rashin ta yana cikin abin da yake dakusar da wannan.
Wannan na taƙaice ma ne kuma. Sosai. Ai ita studio ba naka na kanka ba. Idan kana tare da wasu aminanka ma kana da studio kuma sha'irai ne ko mawaƙa ne, yakan zamo kana samun wani gudumawa 100% na wajen tara waƙoƙi. Saboda yanzu kai kana da amini ko wani aboki shaƙiƙinka, zai zo ka masa aiki ka ce sai da kuɗi.
Na'am.
Kaga ba zai yiwu ba in dai shaƙiƙin naka ne.
To wato in na fahimce ka, akwai rubuta kasida.
Na. Na, eh.
Sannan kuma akwai buga kasida.
Akwai buga kasida.
Ok, to menene bambancin su?
Bambancin rubuta kasida shine idan ka rubuta kasida ka tsara ta a structure da kake so kasida ta kasance. Me ka ɗauko, wani sako kasidanka ya ɗauko, wannan kai ne za ka zauna ka ƙirƙira, sannan Ka yi duk irin tsarin da za ka yi. Sannan in ka ɗauke ta kuma za ka tafi studio. Sannan shi mai aiki a studio daga lokacin shi ne sai yanda ya da kai, ba kai ne sai yanda kai da shi ba, kai ka gama naka. Shi mai aiki daban, kai kuma da za ka ƙirƙiri ƙasida ka rubuta daban.
Rubutu daban.
So akwai sha'iran da da yawa za ka iya samun mutum yana da ƙasidu rubutattu sun kai 30, 20, amma ba shi da daman da zai je cire zunzurutun kuɗi ya buga a studio. Wani iyalai sun masa yawa, wani abubuwa dai na rayuwa yawa.
Babu source of income da
Wasu ma shi yasa za ga sukan ɗauka su bayar ma wasu su je su buga.
Na fahimta.
Wani za ka samu Allah ya bashi wadatan da zai iya cire kuɗi ko nawa ne ya je buga kasidan, shi kuma Allah bai hore masa kwanyan rubuta kasidan da salo ba.
Yanzu kamar yadda ka ce kana da kasidu akalla sun kai guda 130 zuwa da 20.
Da 20.
Duk waɗannan kasidun kai ka rubuta ko kuma akwai wanda wani ya rubuta ya baka kai ka hau ka rera ta?
To gaskiya duk kasidun da nake babu wanda wani ya rubuta mu. Akwai kasida guda ɗaya da na yi ta Tusamma, ita kuma Tusamma kowa ya san daga inda ta fito. Yawa, amma yawanci duk kasidun da ka ji Na.
Tusamma. Tusamma. Sunanta kenan Tusamma ita kasida.
Tusamma, Eh, wacce za ka ji na ce Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah, waliyillahi Tijjani. Fana fara da bismillah, in zo in biya da hamdulillah, salatu ma'as salamullah, bisa da Rasulallah, abin zaɓi na rahmani. To duk wanda yake ɗan ɗariƙa
Ya san wannan kasidar.
Yawa, ko dai
Ma'ana dai wannan littafin nan da Shehu Atiku Sanka ya rubuta wa Shehu Tijjani.
Yawa, Shehu Atiku Sanka ya rubuta.
Na'am.
To ita ne a cikin kasidu wacce na ɗauka, kuma yana da kyau dama sha'irai su ringa bibiyar littattafan magabata saboda su ringa ganin irin tsarin da suke yi a yabon manzon Allah domin su kwaikwaya.
Bayan Allah wa'inda suka yi, na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
To hakan ne ya sa nan ɗauki wannan yabo na yi ta. Ita ne kaɗai a cikin kasiduna wanda ba ni na rubuta da hannuna ba. Dama yawanci wannan littattafai ne. So duk sauran kasidan da ka ji kasidu ne wanda nake rubuta, amma ina da gurin da ake tace mun, ake mun gyara kafin in je in hau mic. Ba dan gadara ina da studio kawai in rubuta kasida In je kawai in buga.
Sai ka hau kai ba. Ma'ana dai kana da malami wanda in kayi kakan kai masa ya duba idan da wani kalma da ka faɗa wanda bata yi daidai ba, bayan littattafan bayan Allah da kake bi dan ka gane irin usulubin da suke yi da irin ladabin da suke yi wajen yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kana bin wannan, sannan in kayi kuma zaka je ka a duba a gani inda gyara a gyara.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Wajen yabon manzon Allah. Ina da shehi wanda idan na rubuta kasida sai na ɗauka na kai masa. Ko da a ce in na je ba zai gyara mun ba, to zai mun albarka in samu, zai mun addu'a in samu albarkan wannan addu'ansa.
A fahimta.
To yana daga cikin nasara na sha'irai babba wanda wasu ba su sani ba.
Gaskiya wannan babban abu ne da ya kamata ce kowane sha'iri dama yana da irin wannan usulubi din, ko ce yana da irin wannan fikira din na in yayi abu ya kamata ya ba ma wani ya duba, tunda abu ne da zai tura wa duniya.
Sosai.
Da yawan mawaka suna da abu da ake kira bakan damiya. So kai wata waƙa ce bakan damiya ka cikin 130 ɗin nan?
Alhamdulillah. To yawancin mawaƙa gaskiya waƙar da ta fi sanar da su a duniya ita ne take zamowa bakan damiyansu. Saboda za ka iya waƙa 100, 1000 ba a san ka ba. Amma yawanci wanda duniya ta karɓa ta ɗaukaka, to yawanci mutane ita suka san ka.
Da
To kuma kai ma in ka tuna alfarman da waƙar ta maka, to dole za ka yi za ka ji kana alfahari da ita.
Za ka ji kana alfahari da ita, kana jin daɗin ta.
So gaskiyar magana, kasidar Badagire ita ne duniya ta fi sani na da ita, kuma ita ne a yanzu zan ce bakan damiyata.
Har a yanzu haka?
Sosai. Ma kuwa.
Ina zaton kamar ko ni ma na taɓa jin waƙan Badagira nan ya kai shekara 5 zuwa 6 ko 7.
Eh, gaskiya, eh, wannan waƙar za ka ji ta saboda a lokacin da aka yi ta gaskiya alhamdulillah Allah ya sa mata kabuli, ta shiga guraren da ni kaina
Kamar haka ne? Ba kai tsammanin za ta iya shiga ba.
ban yi tsammani ba kwata-kwata.
To wane ne Badagiran ne?
Alhamdulillah. Babban abin da ya kamata a tambaye ni kenan. Saboda yawanci sha'irai akwai abin da za ga wasu Allah yana musu nasibi su fito da shi wanda boyayye ne ba a san shi ba. So idan aka ce wane ne Badagire, ana nufin Maulana Shehu Gibrima Zulma'arif.
Na'am. Na'am.
Shehu Gibrima wani irin bijimin waliyi ne wanda a cikin ɗariƙar Tijjaniya a duniya, duk wanda ya zama wurin ɗariƙar Tijjaniya, in dai yana yin ɗariƙar na gaskiya, so ya san waye Shehu Gibrima, ya san wani gudunmawa ya bayar wa musulunci, ya san wani gudunmawa ya ba wa ɗariƙar Tijjaniya, ya san wata gudunmawa ya ba wa failar Shehu Ibrahim.
Gaskiya ne.
Saboda in dai za ka yi ɗariƙa da gaske, za ka dinga bibiyar littattafai wanda suke daki-daki na wa'ina abu, to dole za ka ringa cin karo da littattafan Shehu Gibrima. So amma abin kalman ta zama baƙuwa a wajen mutane a lokacin da ne wannan kasida, saboda ba a saba jin kalmar Badagiran ba, ba a sani ba.
Badagire. An dai san Shehu
Yanzu akwai yawa wanda zaka ce masa Shehu Gibrima Zan Ma'arif, ya san shi, amma in ka ce Badagire, Abin da ya sa aka samu challenging ma akan waƙar ke Kalmar nan ta Badagire.
Ya san shi. sai ya zama ka ɓatar da shi. Na'am. Kuma ya zama shi ne dalilin tashin waƙan ta yi suna a duniya. Har ta sa aka san waye Shamsu ɗan Soja.
Sosai, saboda baƙon abu ne. Sosai. Ai ita ga wanda suka san wani sirri na cikin waƙa ko ba kasida ba, ita duniyar sauraron waƙa kullum tana jira ka kawo sabon abu.
Eh, wanda ba sani ba.
So duk sanda ka kawo sabon abu, to dole hankalin mutane zai karkato kai, ha, to menene kazan nan?
To duniya za ta sha.
Dole sai an bibiyi wanda ya kawo abun nan a san haƙiƙanin Me ya faɗa?
Me ya faɗa, shin yana da hujja akan abin da ya faɗa? Tunda hatu burhanakum in kuntum
Yawwa, to kaga kuma a wannan wajen tantancewan, to a nan ƙalubale yake.
Na'am.
Kana da wanda ya yarda da duk abin da zaka faɗa, kana da wanda bai yarda da duk abin da zaka faɗa.
Kuma kana da wanda dama yana jiran ya ga kuskure.
Yawa. To alhamdulillahi, wannan kasida ta zo da wani irin kabuli da buwaya kuma.
Alhaji Shamsu, kamar da kace kana da shehi wanda in kai kasidu kake rubuta masa, ko dai shine Shehu Badagiran nan?
A'a.
Okay.
Wanda in ne kasidu nake kai masa shine Maulana Sharu Musa Wunti radiyallahu ta'ala anhu, wanda a garin nan dai da kewayen gurare gaskiya a kusan ko ina an san shi, an san labarinsa, musamman yanda muke ambatan sunansa a kasidunmu.
Na'am. Na'am.
Shi shehinmu ne, da kuma irin gudumawan da ya bayar wa ɗariƙar Tijjaniya da failan Shehu Ibrahim da musulunci. So gurare da yawa an san waye Sharu Musa Wunti, ko da ba a san shi a ido ba. So gaskiya shine shehina wanda duk kasidan da na rubuta zan je in karanta masa, idan da gyara zai ce guri kaza kaza ya kamata a sa, guri kaza kaza ya kamata a sa. Zai iya kawo ma aya da hadisi da kissa da
Kamar da yadda Shehu Jibrima ya yi wa Ishiriniya. Ya tsara ta da kowane baiti da ayan Qur'ani da hadisi ma da sauransu
Masha Allah. Yauwa, zama yawanci gaskiya yabo haka suke.
Ina fahimta.
Ko mutum ya sani ko bai sani ba, duk abin da zai faɗa a kasida matuƙar in abin dama ya yi daidai da wanda ake masa yaban.
ya kamata ya zama na cewa yana da Ya kamata ya zama.
Kamar misali dama musamman in da ka yabi manzan Allah ne, so in dai yaban ka tsara shi akan daidai duk abin da ya kamata, to daga cikin aya ne ka ɗauka ko hadisi ko wani, ko ka sani ko baka sani ba.
Tunda dama magana ne akan Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Yawwa, to dole sai an zo ana cin karo.
Shi kuma dama duk magana da za a yi a kansa dole ya zama addini.
Dole ya zamo.
To in dai har addini ne kuma dole ya zama akwai Qur'ani ko akwai hadisi a kansa.
To haka lamarin.
A gaskiya Malam Shamsu, wannan kasidunka suna cike da abubuwa na ban al'ajabi wanda da yawan sha'irai kusan zan ce ba su samu irin abin da ka samu ba. Amma dai cikin wannan abu da yake faruwa, kowane sha'iri ko in ce kowane mutum a cikin dukkanin abin da yake akwai saƙon da yake ƙoƙarin isarwa.
To, masha Allah. Sosai.
Kasidunka wani saƙo suka fi isarwa cikin al'umman musulmi?
Na'am, alhamdulillah. Kasiduna saƙon da suka fi isarwa shi cikin al'ummar musulmi shine a so manzon Allah, a yi biyayya wa manzon Allah, a so iyalan gidansa, a musu biyayya, sannan a yi riƙo da Alƙur'ani.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am. Wannan su ne saƙonnin da kasidunka suka fi
Wannan su ne saƙonnin da kasiduna suke turawa. Sannan a kasiduna suna da wasu nau'o'i wanda bayan waɗannan kasiduna suna gwada girman waliyai bayan Allah.
Na fahimta, na fahimta.
Kamar Maulana Shehu Ahmad Tijjani, Shehu Ibrahim Nyass, Shehu Ibrahima.
Radiyallahu ta'ala. Duk da kasancewar lokaci ya fara mana hankoro, za mu buɗe layin waya domin masu kira su yi fatan alkhairi ga babban bakon namu. Insha Allah idan an tashi kira za a tuntuɓe mu a wannan lambar waya kamar haka: 09017657980, ma'ana 09017657980. Duk wanda ya shirya za a iya kiran mu domin yin fatan alkhairi ga wannan. Akan lahu lokaci ya riga ya tafi mana, sannan kuma akwai abu da muke so mu tambaya, gashi lokaci ya riga ya tafi. Tambayar da muke so mu yi, to gashi har wasu sun fara kiran mu kuma. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam, barkan ku dai.
Yawwa, barka, kuna lafiya, ya gajiya?
Lafiya kalau, ya himma?
Alhamdulillah, da wa muke magana kuma daga ina kake?
Sunana Abubakar.
Malam Abubakar. Na'am, daga gidan Madahun Bauchi.
Lafiya kalau.
To alhamdulillah, Malam Abubakar, wani sako kake da shi ga Ɗariƙa TV da kuma babban bakonmu na yau?
To ina fatan alheri, Allah ta lafiya, Allah mai da shi gida lafiya.
Amin, amin.
Kuma Allah ƙara mata ɗaukaka.
Amin, amin, amin. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi Malam Abubakar, mun gode. Akan makalla, akwai abu da yake faruwa irin na grudges da yawa a tsakanin sha'iran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da gaske akwai? Sannan kuma me yake kawo ta? Cikin minti 1 muke so kai mana wannan magana.
Alhamdulillah, da gaske akwai. Ana samun matsaloli, kuma a fahimta na gaskiya abin da yake kawo wannan matsalolin shine mabiya. Mabiya su suka fi kawo wannan matsalan. Da ka samu sha'irai suna da ƙungiyoyi, wane yana bin wane, wane yana bin wane. So da ka ga sha'iran su kansu a haɗe, amma magoya baya suna iya neman su ɗauki wane su kai shi inda Allah bai kai shi ba.
Misali?
Yawwa, ko kuma su ɗauki wane su dinga ɗauko maganganun abin da yake faruwa a wancan ɓangaren Suna kawowa nan ɓangare saboda wata biyan buƙatunsu.
su kawo nan. kuma da nufin haɗa Na'am, na'am, na'am.
Su magoya bayan wannan suna so a ce, misali a ce Bauchi, duk Bauchi ba sha'iri sai wane gwaninsu.
A ce su suka fi kowa.
Su ma magoya bayan wane suna so a ce duk Bauchi babu sha'iri sai magoya bayan wane. So ni kuma a ganina wannan duk ba ita ba ne. Mu yi haƙuri, mu nemi yardan Allah a cikin wannan lamarin.
Gaskiya ne.
Shine abin da zai kawo mana haɗin kai, mu so junanmu, mu ƙaunaci junanmu. Dole sai mun ja junanmu a jiki, mun gwada musu soyayya. Yau ko da ƙungiyanci za a yi, kafin kowa ya yarda ya sallama maka.
So kaman a baya, ko da yake a baya da yawa ire-iren waɗannan matsalolin ba su cika faruwa ba. Shin rashin ƙungiyoyi ne ko kuma sha'iran ne ba su yawaita ba yasa ba a samun waɗannan problem?
To gaskiya har da rashin yawaitan sha'iran ma. Abin da ya sa na gaya maka, akwai lokacin da a Bauchi ni ina daga cikin yaro wanda ya fara hawa mambari a kan Bauchi State ya zaga maulidi. Akwai lokacin da ban mantawa, mulkin Isa Yuguda farko farkonsa, an kawo gudunmawan taimakon maulidi, iya mu 10 ne muka fita da mambari muka yi zagaye. A lokacin kai baya baya ma sha'irai suna su 30, 40, ka san kowa. Wallahi ni yanzu ina da alaƙa da sha'irai da yawa, amma ba kowa na san shi ba.
Na fahimta.
Yawan yakan kawo gasa da hasada. Na ƙasa, yau sha'iri zai fara yabo, shekara 1 ko watanni yana harin wanda ya shekara 10 ya ga Allah ya masa wata nasibi ko ɗaukaka ko wani abu ya samu, shi ma ya da a yi a ƙanƙanin Lokaci ya iso wannan wajen.
yana so ya isa wannan wajen kawai.
Babu girmamawa a lamarin nan, addini muke. In babu girmamawa a ciki da ladabi, wallahi wanda kake rainawa kana ga bai kai ka mutunta shi kamar ladabi ba, sai Allah ya durƙusar da kai saboda shi.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Kiran da zan yi a nan, su manyanmu su yi haƙuri, su daidaita, su yi haƙuri da maganganun da yake zuwa ya dawo.
A matsayin su na manya, ba komai kamar su.
Yawwa. Yawwa, su yi adalci wa na ƙasa, su kuma na ƙasa su yi biyayya wa shugabanni. Ni a gani na hakan shine zai kawo mana maganin wa'annan matsaloli.
To muna fata Allah ya magance mana waɗannan matsaloli da suke faruwa tsakanin sha'iran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kafin mu rufe wannan abu, akwai tambaya guda ɗaya wanda kusan za ta zama ita ce ta ƙarshe, sai kuma fatan alkhairi da za mu nemi ka yi wa bayan Allah masu sauraron mu a wannan kafa ta Ɗariƙa TV. Da yawan sha'irai sukan yi lokaci, in na ce lokaci, ma'ana akwai lokacin da suke tashi, sannan kuma sai ka ga wani lokaci Kamar ba a ji ko ina ba, sai ka ga mutum haskensa ya zo ya dakushe.
Tashi.
Me yake kawo wannan abun ne kan wanda in mun bibi baya za ka ga da yawan sha'iran baya akwai waɗanda sama da shekara 40 suna wannan harka ta shi'iri, kuma har yau suna fom, amma kuma wasu waɗanda suka fara ba da jimawa sosai ba sun fara, amma kuma da wuri sun zo sun dakushe. Me yake kawo wannan dakushe?
To Gaskiya a tunanina Abu biyu ne.
tauraron mawaƙi.
Abu biyu ne. Na farko akwai kaddara, wanda Allah Subhanahu wata'ala ya kaddara ma zai baka ɗaukaka iya na wata ɗaya ko na sati 2 ko na shekara. Sannan abu na biyu shine akwai wanda za ga ya samu ɗaukaka amma bai saka gaskiya a cikin lamarin ba.
Na fahimta.
Za ka zo kana mazaunin ka sha'irin Manzan Allah, ana son ka, ana gayyatan ka gurare, ba ka sauke hakkinka na kai masoyin Manzan Allah ne a wajen masu gayyatan ka. So duk abin da baka sa gaskiya a ciki ba, ba za ka yi lasting ba. Akwai sha'iran da za ka tura wa sha'iri kuɗi, ba zai zo ba, kuma ba zai yi tunani ya aka yi aka sha wahala aka samu kuɗin nan ba. Wasu ma ƙungiya ne, wane ya kawo, wane ya kawo, baka zo ba, ka ci kuɗinsu, kuma kai kana so a ce Allah ya barka akan wannan ƙadamin ka ci gaba da tafiya kana zaluntar mutane, ba zai yi So gaskiya tunanina
Ba zai yiwu ba. To Allah ya gyara mana. Ranka ya daɗe, ga shi lokaci ya zo ƙarshe.
Na.
Za mu so ka rera mana ɗaya daga cikin waƙoƙinka, ma'ana wanda take ita ce bakan damiya cikin yabon Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na.
Daga ita sai mu yi tambaya guda ɗaya a ƙarshe, shi kenan mun gama.
Na, to gaskiya a cikin bakan damiyoyin waƙoƙi na zan iya ce guda biyu ne.
To.
Akwai na Manzon Allah wadda ita ce kamar haka: Mai Madina mai Maka, annabi banga kamar ka ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Farko na sanya Allahu, taimake ni ya ilahu, in yabo ga musibahu, wanda ya zarce har Nuhu, komai shi ne jagaba. Annabuwaye tamkar ka, rana ta yi sujjada gare ka, wata taurari da haskenka, an yi duniya ado minka, lahira kai ne shugaba. To sai kuma ita ta Maulana Shehu Gibrima. Maulana Gibrima, Maulana Badagiri, Maulana ya Shehu, Maulana Bada. Da sunan Rabbana nake fara yabon Badagiri, Maulana Gibrima, Maulana Badagiri. E, sannan sai in sanya manzanmu da baya kuskure, Maulana Gibrima, Maulana. Na ce alaye sahabu sun saka arna sun ware, Maulana Gibrima, Maulana E, Shattijani Jiyali yan babban ɓangare.
Badagiri. Maulana Gibri. Wato kasida yana ji kamar ma mu ci gaba da yin ta, kar a tsaya. Da yawa mutane sun san ka akan wannan waƙa ta Gibrima Maulana Badagiri, amma kuma na fahimci cewa ko ni ma na san ka da yawan yaban Shehu Jibrima kuma da yawan yaban Nana Fadima, amma ban ji kayi buna na Fadima ba cikin bakan damiya din.
To alhamdulillah, ai da yake ka ce mun a kasidar Manzan Allah ko kuma ka ɗauko maganan Badagiri, amma Nana Fadima ita kulli shay'in. A komai akwai ta, kuma ba wani wanda muke jin wai zai zamo sha'iri bai riƙi yaban Nana Fadima bai zamo cikakke, babu shi.
Mun gode.
Na'am, saboda haka akwai kasidun Nana Fadima wanda su ma za a iya yin su a taƙaice duk daga lokaci ya Eh,
Lokaci ya riga ya zo. Muna da sauran minti 2, to a bamu ko da baiti ɗaya ne ko biyu.
Akwai Kasidar mu na mai jinjina wa Fadima, labbaiki ya ummu abiha, mai lamani Zara uce, mai madadi Zara uce, ƙaryan ku ‘yan cece kuce, tintini mu mun haukace, Zara uwar gijiyar mu ce, ya maulati Fadima, ta kyautata wa nabiyuna, Fadima ce nake magana, umma na abi da kuntina. To haka dai kasidar take.
Wannan kasidar ita ma ta yi daɗi. A tambayar mu ta ƙarshe kafin fatan alkhairi shine, me ya ja hankalinka ka yawaita rubutunka kan Nana Fadima da Badagiri?
Na'am, abin da ya ja hankalina shine Su ne suka zamo ahalan manzon Allah.
Sallallahu alaihi.
Sannan kuma hadisi ya tabbatar mana da cewa abdu wa auladakum ala salasu isani hubbi nabiyikum wa hubbi ahli baitihi.
Wa qira'atul Qur'an.
To bayan da za ka je ka ce kana son manzon Allah kuma baka son iyalan gidansa. To abin da
So ga wasu suna kira dan su fata alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Barkan ku da aiki, barkan ku.
Barka dai, dawa muke tare kuma daga ina kake kira?
To alhamdulillah, kai tsaye kuna magana da Shamsu mai kasuwa, ina kiran ku daga nan Katsina Dukko.
Daga Katsinan Dukko, Malam Shamsu, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Wani saƙo kake da shi ga baƙo?
Ubangiji Allah ya kare basira.
Amin, amin.
Allah ya saka da alkhairi.
Wato wannan bawan Allah takwarana.
Na'am.
A gaskiyar lamari yana da basira sosai da sosai.
To alhamdulillah, muna godiya.
Saboda yadda nake ji yana zuba waƙoƙi, tsakani ga Allah yana sa basira cikin abin.
To masha Allah, alhamdulillah.
Ni dai roƙon da nake mai addu'a, Ubangiji Allah ya ƙara basira kuma ya ƙara shiga cikin malamai su ƙara buɗa mai kwakwalwar shi.
Amin, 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 sallallahu alaihi wasallam. Amin, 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 amin.
Ubangiji Allah ya ƙara lafiya.
Amin. To wani sako kake da shi ga Ɗariƙa TV kuma? Masha Allah. To alhamdulillah, wannan shine kawo mana ƙarshen wannan shiri namu na yau. Lokaci ya riga ya kawo ƙarshe, za mu so cikin koda saƙon 2 ne kai wani fatan alkhairi da kira ga al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma yan masha
Na'am, to ina fatan alkhairi ma duk wani masoyin manzon Allah, Allah ya sada shi da manzon Allah. Yan uwana sha'irai, a musamman waɗanda muka zo da su a Sayyidi Sadi Mai da Khalid da dukkanin sha'irai na jihar Bauchi, muna fatan nasara ma kowa. Allah Ubangiji ya kawo mana ci gaba mai dorewa, Allah ya haɗa mana kai, Allah ya ja mana kwana Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu, Allah ya ƙara mana basira kuma ya sa mu ci gaba da hidimar nan akan daidai alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
To masu bibiyan wannan kafa ta Dariƙa TV, da wannan muka kawo ƙarshen wannan shiri, sai kuma idan Allah ya kai mu sati mai zuwa, insha Allah za mu zo muku da wani daga cikin manya-manyan baƙin na sha'iran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.